Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Fuad Umar, ina gaida dukanku da ke sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu engage cikin wani presentation tsakanin mu da Sheikh Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi. Shi zai join mu a wannan lokaci. Open discussion da mun touch kan topics da dama. Kuma shi kuma a Bauchi yake, sannan kuma neighbor ne na Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi mai lakabi Dr. Tauhidi. Shi sa da definitely wato suna da disagreement kan wasu topics, amma abin da ya faru daga Bauchi ina ce shi kuma ya affecting shi one way or the other. Za mu mishi sallama yanzu da na musulunci, na ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad, sannun mu yawar haka, ya iyalanka?
Alhamdulillah Sheikh, ya kake kuma ya kuma iyali?
To alhamdulillah, masha Allah.
Godiya muke da ka samu lokaci ka zo ka join on Qibla FM a wannan lokaci. Sannan kuma wato muna cikin cewa Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dr. Tauhidi, kuma dan wanka ne, sa'an nan kuma nebanka ne, kuna da wasu disagreements kan wasu topics, amma duk da haka ka kuma wannan mutuwa ya taba ka one way or the other. Kamar da na faɗa, zan bar maka wani mintuna kaɗan, amma da ka bukaci za ka yi taziya. Bayan ka gama taziyan nan mu ci gaba da bayani insha Allah ko tambayoyin da za su biyu. Bismillah Sheikh.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina jaddada sallama ta zuwa ga dukkan waɗanda suke sauraro na a daidai wannan lokaci, musamman kai Mr. Fuad da muke tare da kai, kuma a wannan sallama zuwa ga dukkan musulmai baki ɗaya. Lallai kamar yadda tun farko ina ji a ranar da na samu labarin rasuwan shi Malam Idris Abdulaziz, na gabatar da ta'aziyata a wasu kafafe, wanda kuma zan ƙara maimaitawa kasantuwar wannan kafa ta ka Mr. Fuad, wannan shine program na farko da zan sake yi bayan shi rasuwan shi Malam Idris ɗin, kuma ina ƙara maimaitawa Allah Ubangiji ya gafarta masa. A kullum kamar yadda nake faɗa, a daidai lokacin da musulmai suke sauraron program na addinin musulunci, su dinga jin cewa ina ne gaskiya take, kawai su yi ƙoƙari su yi aiki da gaskiya. Kuma sannan kada mutane su ɗauka don akwai saɓanin fahimta akan masail na addini wannan shi zai ci gaba da cusa gaba tsakanin al'ummar musulmi. Mutane su yi ƙoƙari su rabu da irin waɗannan ɗabi'u. Sannan dukkan wanda ya riga ya rasu, to akan kulle dukkan wasu maganganu waɗanda suke mara kyau a kai. Kasantuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, la tasubbul amwata fa innahum afdau ila ma qaddamu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku zagi waɗanda suka mutu saboda sun tadda ko sun haɗu da abin da suka aikata. Don haka yana da kyau dukkan wanda aka ce musulmi ne, to idan an ce babu shi, to ka masa fatan alkhairi ko ka nema masa gafara. Idan kuma ka ga ba za ka iya ba, to sai ka yi shiru da bakinka. Dalili saboda man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Kuma yana da kyau mutane su ƙara fahimta. Ina ƙara maimaitawa mutane, saɓanin fahimta a masail na addini ba gaba ba ne, ba kuma ƙiyayya ba ne. Sam yana da kyau mu duba magabatanmu yadda suka tattauna mas'alolin addini da kuma yadda suka saba. Nakan mana misali da wannan matsala ta saɓani kan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun zamanin su. Wata rana manzo Allah ya ce wa sahabbansa kar ku yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Suka kama hanyar tafiya, la'asar ta yi a hanya, wasu suka tsaya suka yi, wasu kuma sadda suka isa Banu Quraiza. Da suka dawo suka ce wa manzo Allah ga abin da ya faru. Annabi ya ce duka kun yi daidai. Kenan wani lokaci ma ana iya samun saɓanin fahimta, ya zama kayi daidai na yi daidai, saboda duka manufofinmu mu aikata daidai din. Kawai sai dai a samu kuskure ko ta ɓangaren mutum ɗaya.
Wanda shi kansa kuskure ɗin akan nufin daidai ba cewa aka yi ma mutum bai da lada ɗaya akai ba, yana da lada ɗaya akai. So saboda haka yana da kyau mutane su fahimci wannan, ba gaba bane, ba ƙiyayya bane. Magabata sun tattauna akan matsalolin addini da yawa. Al-Imam Shafi'i yana cewa ma nazartu ahadan alal galaba, ba ni munazara da wani don kawai in rinjaye shi. Kamar yadda yake cewa ma nazartu ahadan illa tamannaitu an yashara al-haqqu min lisanihi fa aqbal, ba ni munazara da wani sai na buƙaci gaskiya ta fito daga bakin sama in karɓa. Shi ya fi so ma ya ji gaskiyar daga waninsa don ya yi aiki da wannan gaskiya ne. So saboda haka duk inda ka ji cutar da juna ta da kalmomi da wasu abubuwa irin wannan, to ba tsari ne na addinin musulunci ba. So yana da kyau mu sassauto, kuma ba yana nufin cewa a matsayin shi Malam Idris a ce ba mai kuskure ba ne. Shi yasa ma kullum kamar yadda muke faɗa, shi kuskure wanda ya shafi dukkan ɗan uwa musulmi baki ɗaya, idan ka cire waɗanda suke ma'asumai kamar annabawa kenan, da kuma dukkan wanda za a ce a'a suna da isma ɗin su ne annabawa ɗin, to ba a rabu da wannan kurakuran ba. Kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun, dukkan adam mai kuskure ne. To amma don kasancewar mutum ya yi kuskure ba shi kuma zai kore dukkan ayyukansa waɗanda suke kyawawa ba. Ni in na tashi ta'aziyya na, in ka ce me dalili na na ta'aziyya, sai in ce eh, ƙwarai da gaske musulmi ne, musulmi wanda yake sallah guda biyar a rana, yake azumi na watan Ramadana, yake tafiya aikin haji, yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To kaga ta wannan fiska musulmi ne, abin da ya haɗa mu da shi ya fi abin da ya raba mu. So saboda haka dole ne mutum ya lura da irin waɗannan, sabida na ga da yawa lokacin da waɗannan abubuwa suka faru, da yawa akwai waɗanda za ka ji irin maganganun da suke faɗa irin daban-daban, kowa da abin da yake faɗa, amma dukkan masu faɗan zantuka dai iyaka kowa ma ya sani hisabi ba a wajensa yake ba, hisabi yana wajen Allah ne. Da dukkan wanda zai faɗi wani abu, in ma mai kyau ɗin in ma mara kyau ɗin ne, duka babu wanda ya sani me ya tabbas a ciki. Kawai sai dai kowa ya faɗi gwargwadon ijtihadin sa da abin da shi yake gani shine kawai daidai. To amma wallahu a'lam, kullum abin da nake kallo dai rahamar Ubangiji ya rinjayi fushinsa, rahamar Ubangiji ya rinjayi fushinsa. To a bisa wannan fiska, to ina gani babu laifi ga duk wanda Allah ya ɗauki rayuwarsa.
Na'am. Sheikh ya samu wani break cikin networking shi kuma yana ajiye magana da karatu yadda ya kamata. Na'am.
Fuad.
Muna jin ka.
Watakila magana na, ana jin magana na ko?
Muna jin ka wato live on Cable FM kuma yana fitowa. Bismillah Sheikh.
To, alhamdulillah. So saboda haka dukkan tattaunawa ni da na yi da Malam Idris akan matsalolin addini wuri daban-daban, ta fiskar muƙabala ko abun da ya shafi raddi, wallahi duka ban ɗauke shi a fiska na gaba ko ƙiyayya ba, a'a. Fiska ce kawai ta saɓanin fahimta, kuma akan fahimta ta har gobe akan ta nake, kuma saboda dalilai na da nake da su akan matsaloli da muka tattauna da shi, amma wannan ba yana gwada ƙiyayya ko gaba ba. Wannan shi da abin da nake so mutane su fahimta. Sannan kullum
Na'am. Na'am. Sannan to ya break kuma again. Sheikh Asayid Ahmed Imam Abubakar Bauchi. Na'am.
Allah da yake kiran waya na.
Eh, mun ga alama.
Malam Haruna tana da number sa, da Allah ka kira shi sai ya kiran waya
Ga yana shiri gaskiya ne. Na'am. Eh, bismillah Sheikh, muna jin ka.
Ta kiran waya na ne wallahi yana katse mun program din. Eh, bari ina ji akwai wanda zai kira shi yanzu ya sanar da shi. Eh.
Na'am, bismillah. Duniya na saurara.
Eh, yawwa, to saboda haka da Allah abun da nake jawo hankalin al'umma baki ɗaya, su sani cewa ita mas'alar saɓanin fahimta mas'ala ce wacce take ba gaba ake cusawa tsakanin al'umma ba, kuma ba ƙiyayya ba ne, kuma ba cin mutuncin juna ba ne. Da Allah yana da kyau kowane ɓangaren mutane a rabu da irin waɗannan ɗabi'u. Kuma ba yana nufin cewa yau don zaka fito ka gaya wa mutane gaskiya a duniya sai ka ci mutuncinsu ko ka zage su ko ka aibata su ba. Eh, ba yana nufin gaskiyar da zaka faɗa wa al'umma sai ka yi zagi ko ka aibata ko ka cutar da wani da harshen ka ba. A'a, faɗi gaskiyar kawai. Faɗanka gaskiyar baya nufin cewa kuma sai ka haɗa da zagi. To saboda haka yana da kyau mutane su kula da wannan. Babu wani wanda zai ce ya biyo da wata usulubi ta saka zagi a ciki ya ce a'a to ai wannan usulubi ne da ya ga dama, yana da yanci ko yana da dama ya faɗi duk abin da yake gani, bayan kuma Allah maɗaukakin sarki ya tsara mana wurare da yawa ga yadda za mu yi. A inda Allah bai ce ga yadda za mu yi ba sai muka yi gwargwadon iyawanmu, wannan wani abu ne daban. Amma Mr. Fuad, Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani yana cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adawan bighairi ilmin. Hatta waɗanda suke bautan gumaka ma kada ku zage su, domin idan kun zage su za su kuma su zage Allah da kuke bautawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. To kaga annabi ya ce zagin musulmi fasikanci ne. To ashe kenan wannan duka yana karantar da mu cewa watan ashe kenan zagin babu wanda zai so. Ko da wani kaji yana zagin, idan ya ce maka a'a ai uslubin abun da kaga dama za ka iya yi, irin naka daban nawa daban, Mr. Fadi, in ka juya kuma ka zage shi zai ce me yasa ka zage shi. Na'am. Yawa, ka gane watakila me nake nufi, Mr. Fuad. So saboda haka da Allah mutane a rabu da wannan. Kuma ni har ga Allah, Mr. Fuad, na fi karkata zuwa ga me zai wato zai sa al'ummar musulmi ya zama an samu daidaituwa na haɗin kai. Abin da nake nufi da haɗin kan nan, Mr. Fuad, ba ina nufin cewa Mr. Fuad fahimtar ka da muka saba a kai dole sai ka dawo kan nawa ko na dawo naka ba. Amma dai a lokaci guda, Mr. Fuad, yana iya yiwuwa irin fahimtar da kake yin nan gobe in fahimci irin naka fahimtar. Ta yi kuma gobe kai ka yi irin nawa fahimtar. Ta yi yanzu da kake kan irin naka fahimtar kana gani dalilanka sun fi ƙarfi yasa ka tsaya akan fahimtar taka. Ni kuma ina gani dalilin da yasa na tsaya akan fahimta ta dalilai na sun fi ƙarfi ne. To idan don Allah muke yi kuma da nasiha wa junanmu ba tare da cin mutunci, ya fi sauƙi wataƙila in saurari gaskiya daga wajenka kuma in yi aiki da gaskiyar. Kuma ya fi sauƙi ka saurari gaskiyar daga wajena ka yi aiki da gaskiya din. Tunda idan muka koma za mu ga Fir'auna wannan, Allah madaukakin sarki da ya tura Annabi Musa da Annabi Haruna zuwa ga Fir'auna ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa tattausan magana don ya wa'astu. Kenan Mr. Fadu, idan akwai abun da zai sa saurin wa'astuwar mutum shine a gaya masa tattausan magana. Ko da misali ka gaya wa mutum kakkausar magana kuma ya shirya ta wannan hanyar, to amma hanyar da aka gaya masa ta tattausan ita ce hanyar da Allah ya ce a bita. Wataƙila dai Mr. Fuadu duniya suna sauraro na, inda har Fir'auna zai samu a tausasa masa kuma a gaya masa magana tattausa, tare da cewa Allah ya san fa ba zai shirya ba, amma don karantarwa, don koyarwa, kuma Allah ya yi amfani da wannan kalmar akan Annabi Musa da Annabi Haruna, ya ce a gaya masa tattausan magana don ya wa'astu. Ta yi wa'yansu za su kalli cewa to ai akwai wa'yansu wa'yanda suke barna wanda in ba a hura musu wuta ko ba a kunna musu wuta ba to ba za su bar abun da suke aikatawa ba. Dukkan abun da suke aikatawa bai kai abun da Fir'auna ya aikata ba. Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin ku mafi ɗaukaka. Shi ya fi ma Allahn shi yadda ya ɗauki kansa ma ya fi Allah. To amma duk da haka Allah ya ce faqula lahu qawlan layyina, saboda ita ce hanya mafi sauƙi na ka saurare ni, Mr. Fuad. Na'am. Yawa, to ko da misali mutum zai ce wancan hanya din ta halatta a bita, hanya ta zafafawa da kausasa magana da ma cin mutuncin, misali mutum ya zo ya ce a wannan hanyar ta halatta, to da ita wannan hanyar da kuma wannan hanya na law kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik, annabi aka ce masa da ka kasance mai kausasawa ne da waɗanda suke tare da kai za su watse su barka. Sannan dubi Ahlul kitabi, Mr. Fuad. Ahlul kitabi su ne waɗannan dai mun sani ba sa sallah. Kiristoci duka zaka iya jefa su daga cikin Ahlul kitabi, amma cewa Allah ya yi wa jadilhum billati hiya ahsan, kai mujadala da su da abu wanda ya fi kyau. Dubi inda Allah ya ce wa qulu nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Mutanen nan fa wanda ba musulmi ba ma mutum ne, Mr. Fuad. Allah ya game shi wajen faɗin cewa a gaya musu magana mai kyau. Allah madaukakin sarki cikin hikima lokacin da zai hana mutane shan giya, kaga dai shan giya wannan mummunan abu ne, tare da cewa kuma Allah yana da daman ya hana mutane a duk lokacin da ya ga dama, amma da Allah ya tashi hana su ba lokaci guda ma ya hana su ba, Mr. Fuad, saboda ya san sun shaku da giyan, sun saba da ita, kafin su bari din watakila za su takuru matuƙar takuruwa. Tare da cewa Allah yana da dama lokaci guda ya ce su bari kuma su bari, in ma ba su bari ba Allah ya ɗauki mataki a kansu. Amma sadda Allah ya bi matakai guda huɗu, farko hannunka mai sanda Allah ya fara da shi, yake cewa wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Waɗannan ƴaƴan itatuwa da suke riƙa, wato suna samun abun maye a jikin waɗannan itatuwa, sai Allah ya jingina abun zuwa ga arziki mai kyau. Amma Allah ya yi haka don su fara gane cewa wannan itatuwan da ƴaƴan duka kayan Allah ne. In suka gane wannan mallakan Allah ne, to ashe kenan akwai ran da za a hana su, tunda yanzu sun tabbata cewa wannan ba nasu ba ne. To kaga wannan fa Abin da Allah ya fara musu har zuwa wa yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Suka zo suna tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da hukuncin giya da caca.
Kibla FM, Kibla FM.
Menene hukuncin giya da caca? Sai Allah ya ce qul fihima ithmun kabirun, ka gaya musu lalle akwai laifi babba, wa manafi'u lin-nasi, amma kuma akwai amfani ga mutane. Tare da cewa fa Allah yana so ya hana su duka, amma sai ya ce akwai amfani a ciki. Sannan kuma sai ya ce amma bayan ya ce akwai laifi kai, ya ce akwai laifi a ciki, sai ya ce amma kuma akwai amfani. Amma dai ya ce laifin shi ya fi girma akan amfani. Muhallu shahid a daidai wannan gabar, su sun san amfanin da suke samu a wajen giya. Allah sai ya tabbatar musu da wannan amfanin da su suke kallo. Idan Allah ya ture wannan amfanin da suke kallo, ba dole su saurara ba in cewa ma aka yi za a hana su, domin mai su sun san amfanin da su take musu, ko ba komai watakila suna samun kuɗi a jiki. To kaga sai Allah ya tabbatar da wannan abin da suke kallo na amfani din. Yake cewa kul fihi ma ismun kabirun, lallai laifi akwai laifi babba, wa manafi'u linnasi, amma kuma akwai amfani ga mutane. Sai ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ima, amma laifin shi yafi girma akan amfani. To kaga a daidai wannan gabar Allah ya ce laifin shi yafi girma, sai sahabbai suka kasu biyu, Mr. Fuad. Kaga wasu suka ce tunda an ce laifin shi yafi girma sai suka bari, wayancan kuma suka ce an ce akwai amfani suka bi da suka fi suka ci gaba da sha. To a nan Mr. Fuadu, an samu raguwa ko ba a samu raguwa ba?
An samu.
Na'am. Yawa, an samu raguwa. To kuma wanda yake so ya hana nan waye ne? Kan Allah ne fa. Yana da dama ya hana su kuma su hannu din, ko suna so ko ba sa so. Amma ka duba irin tsarin da ya biyo musu. Sannan abu na uku, suka zo lokacin da za a yi sallah, sai kaga mutum ya zo yana karatu yana upside down, yana juya karatu. Misali, kul ya ayyuhal kafirun mutum zai karanta, sai ce kul ya ayyuhal kafirun a abudu ma ta abudun, ka gaya wa'annan kafiran zan bauta wa abun da kuke bautawa, maimakon ba zan bautawa abun da kuke bautawa ba, sai ai upside down din karatu. To kaga a jikin wannan sai Allah ya sake saukar da la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, kada ku kusanci sallah alhalin kuna maye har sai kun san me kuke faɗa. To kaga a jikin wannan Mr. Fadu, wa'yansu sai suka fahimci cewa to kenan sallan ne dai ba a so a zo a yi ta ana cikin maye, amma kenan kafin sallah suna iya shan kayansu, lokacin sallah idan ta zo ta riga ta sake su sai su yi sallar su. To kaga tunda ya ce kada ku kusanci sallah alhalin kuna maye, to kenan sallah ne kawai ba a so a kusanta ana maye, kenan in ba lokacin sallah ba kenan za a iya sha. To kaga haka nan suka ci gaba da sha har lokacin da irin su Sayyidina Umar, lokacin da ya fito yake cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, ya Allah ka mana cikakken bayani a game da giya. Shine Allah ya saukar da aya ta haramtawa duka, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Wannan ayar ita ce ta hana shan giya gaba ɗaya. Amma Mr. Fuadu, ka duba matakin farko, hannunka mai sanda Allah ya musu. Na biyu, Allah Ubangiji bai hana su duka ba. Na uku, nan ma bai hana duka ba, sai na hudun ya hana su gaba ɗaya. Wanda fa Allah nan yana da iko, yana da dama, in baka bari ba lokaci guda ya ɗauki mataki a kanka. Amma ka duba Allah yadda yake mu'amalantan al'ummarsa, bayinsa. Na'am.
Na muna ji, muna ji.
Yawa, to wannan kenan. Sannan gaba ta abunda ya sa Mr. Fadu kullum nake gaya wa mutane da su dawo su kalli maslaha na haɗin kan nan, to zai fi samar musu da mafita. Yanzu misali Mr. Fuad, ɗazu na yi batu akan shi Malam Idris, sai na ce eh, yana salloli guda biyar, yana azumin Ramadana, yana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, yana tafiya aikin haji. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar wanda duk mutum yana yin su ba za ka ce ba musulmi ba, dole za ka ce musulmi ne. To kaga idan har zaka a matsayinka na musulmi zaka kalli mutum yana wannan, dole ka ce eh, musulmi ne. Ko Mr. Fuad, zaka ce musulmi ne. To tun da haka ne, yawa, to tun da haka ne, to kaga idan mutum an ce babu shi, sai ka abin da yake kanka, haƙƙi a kanka, yawa, haƙƙin da yake kanka, ka isar da ta'aziyya a kansa, ka je kana da dama ka je ka masa sallah, ka je ka kai shi makabartansa, ka masa kaza da kaza a matsayinsa na musulmi, saboda waɗannan abubuwa guda biyar ɗin duka ya cika su.
Haka ne.
To amma menene dalilin da ya sa mutane sai suke ɗaukan waɗansu abubuwa waɗanda suke bayan waɗannan abubuwa guda biyar ɗin, sai su fifita su akan waɗannan abubuwa guda biyar ɗin?
To kaga wannan shi ne yake shigar da gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummar musulmi, wanda su musulman su suke cusa wannan abun a tsakanin su, wanda ya kamata fa su watsar da wannan. Ba zan manta ba, akwai wani bayani da nake so in kawo na Sayyidina Usman dan Affan da Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Yana da ra'ayin ƙasar wajibi ne a tafiya, kuma haka ya karantar da almajiransa. Amma Sayyidina Usman dan Affan ko a tafiya cika sallah yake. Sai gashi wata rana Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ya zo ya bi shi, sai ya cika sallah, tare da cewa ra'ayinsa fa kasaru ne a tafiya, tare da cewa yanzu shi matafi ne, amma kuma sai ya bi Sayyidina Usman ya cika sallarsa. Bayan an idar da sallah aka ce masa, ka ce ƙasar wajibi ne, kuma gashi ka bi mai cika sallah ka cika sallah. Abun da ya faɗa sai ya ce, eh, dalilin da yasa ya haka saboda rarrabuwa fitina ce. Wataƙila Mr. Fuadu ka fahimci wannan. Wato masu sauraro na kuma yana da kyau su fahimci wannan sosai. Abin da nake so mutane su fahimta a nan, Sayyiduna Abdullahi dan Mas'ud wannan ƙasar da ta zama wajibi a wajensa, to sai kuma ga jam'i wanda zai ja sallar jam'in nan shine Sayyiduna Usman, kuma cika sallah zai yi. Kuma shi Sayyiduna Usman ɗin nan matafiyi ne, tun da shi matafiyi kuma shi a wurinsa in dai mutum ya zama matafiyi to wajibi ne kawai ya yi kasur, sai ya ajiye wajibcin kasaru da yake kallo, sai ya gabatar da wajibcin haɗin kai. Ma'ana ƙasar wajibi ne amma haɗin kai ma wajibi ne. To amma wajibcin haɗin kai ya fi wajibcin ƙasaru ɗin.
Interesting.
Na'am?
Interesting. Muna ji on Kibla FM. Bismillah, Sheikh Sayyid.
Yawwa, so saboda haka Mr. Fuadu, mutanenmu da za su riƙa lura da waɗannan. Yanzu misali, idan ka ɗauki hatta waɗannan mazahib ɗin, ka ɗauki misali mashabar Hanabila da mashabar Malikiya. Idan ka ɗauki su a ɓangaren Malikiya, idan mutum ya yi alwala sai ya yi haɓo, alwalarsa tana nan bata warware ba. Amma idan ka koma a mashabar Hanbaliya, idan ka yi alwala sai kai haɓo, alwalanka ta warware. To amma sai ka ga bahanbale sai ya bi bamalike sallah tare da cewa wannan bamaliken ya yi haɓo. Shi a wajensa shi bahanbalen wanda ya haɓo alwala ta warware, amma bamalike alwala bata warware ba. To amma sai ka ga bahanbalen ya ajiye fahimtarsa ta cewa alwala ta warware ga wanda ya yi haɓo, sai ya bi wanda yake ganin cewa fahimtarsa alwala bata warware don haɓo ba, saboda haɗin kai. Na'am?
Muna ci, muna tare da kai.
Kuma Mr. Fuad, abinda nake so duniya su fahimta, akwai matsaloli da yawa waɗanda an saba a fahimta, amma ayan Qur'ani ne za a kawo ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai kaga hatta su sahabban zuwa tabi'ai waɗanda suka zo ƙasa, aya ce guda ɗaya za a ja, amma kowa sai kaga yadda ya fahimce ta. Aya ce. To kaga ashe kenan wannan yana gwada cewa aya guda ɗaya da aka jawo ɗin nan, amma wannan ya mata fahimta kaza, wannan ya mata fahimta kaza. To ashe kenan yana gwada kowa ma yana da dalili kenan. Ba za ka ture ka ce dole sai dalilin ka kawai shine abin da za a yi aiki da shi ba. Kenan idan an tafi akan haka, to kenan ba uzuri kenan. Kai kuma abin da ka ce nakan kaɗai shine daidai, to me ya tabbatar da nakan kaɗai shine daidai din?
Masha Allah.
Magana ta ƙarshe, shi yasa kaga Mr. Fuadu, wani lokaci nakan kawo mutane su ɗauki misali daga wannan tsakanin Imam Malik da Imam Shafi'i akan inda Allah yake cewa as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, wanda ya sata namiji da mace ku yanka hannayensu. To kaga a wajen a lokacin da Allah yake batu akan alwala da yace idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, idan kuka tashi yin sallah ku wanke fiskokinku da hannayenku zuwa gwiwan hannu. Amma a wajen taimama, walam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban, sai ce famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum minhu, ku shafa fiskokinku da hannayenku da ƙasar. Kaga a wajen alwala da ruwa Allah ya ce zuwa gwiwan hannu za a wanke hannu, amma a wajen taimama sai Allah ya ce kawai a shafa wato fiska da hannaye, bai ce hannayen zuwa gwiwan hannu ba. Wataƙila Mr. Fuad da waɗanda suke tare da ni su fahimci me nake batu a kai. Ma'ana wajen alwala da ruwa Allah ya ce a tsaya zuwa gwiwan hannu, amma a wajen taimama Allah bai ce ga inda za a tsaya ba. To akan wannan al-Imamu Shafi'i kan wannan ayar yadda ya fahimce ta daban, yadda shi kuma al-Imamu Malik ya fahimce ta daban. Al-Imamu Malik shi a wajensa idan Allah bai ayyana inda za a tsaya kan matsalar hannu, in dai Mas'alar hannu ne Allah ya kawo a Qur'ani, bai ce inda za a tsaya ba, sai ya ce to a kwiɓin hannu za a tsaya, a kwiɓin hannu, wato daidai wannan gabar kwiɓi din. Dalilin sa ya ce da Allah ya ce as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, mai sata namiji da mace ku yanka hannayensu. Kaga Allah bai ce daidai ina za a yanka ba, sai ce to manzon Allah shi yayi bayanin inda za a yanka, annabi kuma da ya zo sai ya nuna daidai kan kwiɓin hannun a nan za a yanke. Saboda haka taimaman ma tun da Allah bai ayyana daidai inda za a tsaya ba, sai ce to a kwiɓin kenan za a tsaya, tun da lokacin da yake bayani kan sata ma bai ayyana ba, to a wajen za a tsaya. Hala ka fahimci wannan, Mr. Fuad, da waɗanda suke tare da ni?
Na'am.
Yawa, to kaga a daidai kan wannan gabar nake so daidai wannan gabar mutane su fahimta cewa wannan fahimta da al-Imam Malik ya yi ta based on wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka idan ka zo taimama a wajen al-Imam Malik kenan, farillanka ita ce in zaka shafa hannunka ka tsaya akan kwiɓi. Kenan tsayuwarka akan gwiwan hannu wannan sunna ce, ba farilla ba ce. Saboda haka idan ka tsaya akan kwiɓin hannu ka sauke farillan da yake kanka. Amma a wajen al-Imam Shafi'i ba haka ba ne ya fahimci ayar. Shi al-Imam Shafi'i yadda ya fahimci ayar, ya ce tun da Allah Maɗaukakin sarki a wajen alwala da ruwa ya ce ga inda za a tsaya, shi kuma taimama yana wakiltan alwala ne. Saboda haka idan ka zo taimaman ma akan gwiwan za ka tsaya. Hala ka fahimci batun?
Na, muna gane point ka. Muna gane point ka.
Yawa, to kaga ashe kenan al-Imam Shafi kaga yadda shi ya fahimta kawai tunda Allah ya riga ya yi bayani a wajen alwala da ruwa kan gwiwan hannu za a tsaya. To a wajen taimama kuma bai ayyana inda za a tsayan ba, shi kenan tunda dama taimama yana wakiltan alwala ne, to an baka formula, in ka zo taimaman ma akan gwiwan za ka tsaya. Saboda haka shi a wajen al-Imam Shafi'i kaga ka zo kan me, ka zo kan gwiwan shine farilla a kanka, kenan bai isar ba ka tsaya akan kwiɓin hannunka, kamar yadda shi al-Imam Malik ya kafa hujja da as-sariqu was-sariqatu a can. Wato watakila kaga mutane ya kamata su fahimci irin waɗannan abubuwa wanda suna nan rututu, ayan Alkur'ani ne, amma kuma sai kaga su kansu masana Ƙur'anin za ka ga su kansu sai kaga fahimtar su ta saba akan yadda ayoyin suke ko kuma yadda za a fahimci waɗannan ayoyi. Kuma kowa sai kaga ya yi ƙoƙari ya kwatin maka dalilin da yake gani shine abun da zai riga. So mutane ya kamata su girmama saɓanin fahimta a tsakaninsu. Idan kuma akwai wani wanda yake aikata wani sabo, sabon nan ko ya kai shirka ne, to idan kana so ka masa nasiha ya daina abun da yake, to sai ka fara kallon Fir'auna. Fir'auna watakila shi wanda kake tuhuman nan bai kai Fir'auna ba, ko kuma ya tsakaninsa da Fir'auna ka gwada shi. To idan ya kai girman Fir'auna ne ma, to sai ka tuna Allah da ya aiki Annabi Musa da Annabi Haruna me ya ce? Ya ce faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa tattausan magana don ya wa'astu. Kenan ba an hana ka ka gaya masa maganan da zai wa'astun ba, ba an hana ka ka gaya masa gaskiya ba, gaskiyar ka faɗa masa, amma ba a ce don zaka gaya masa gaskiya sai an zage ka, sai ka zage shi ba. Okay, to yanzu lokacin da ka zo aikata naka sabon da na fahimci kai ma sabo kake, to sai in haɗa da maka nasiha kuma da zagin ka kai.
Masha Allah, mun gode. Da akwai tambayoyin da za mu biyo da shi Sheikh. Na farko, Sheikh Sayyid, Allah saka maka da alkhairi da wato ka kasance tare da mu kuma ka yi magana, ka balance maganan nan, wato bi ma'ana ka taba kowane ɓangare, ka taba hagu, ka taba dama.
Na'am to. To babu laifi, Gaskiya.
To kaga in mutum ya yi magana da ta wannan huska, kaga dole shi mishi kuma mishi adalci. Domin wani na nan cikin magana kaga kamar ya taba kanshi ya taba wani, shi yasa baka ka ce kamar ya yi ya zo ya attack wani, domin ya taba ɓangaren shi, ya taba wancan ɓangare.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya.
Kaga wannan ne adalci.
Wannan gaskiya.
Ah, Allah jikan Dr.
Wannan gaskiya.
Idris, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz. A Sheikh Said, shekaru nawa ka san shi? Ka san shi ya jima ko dai ya?
To, hakika gaskiya ina ganin shekara kusan 20 da ina gani biyu kenan zuwa 3.
Oh, ya jima. Ah, ka san shi ya jima gaskiya. Bi ma'ana kai ka jima ana ka jima ana taimaka hayaki kenan, ka jima da shan hayakin.
Gaskiya akan abin da ya shafi mas'alolin addini kusan zan iya cewa mun daɗe dai muna tattauna mas'alolin addini.
Tisa hayakin dai an yi maka kenan shekarun nan duka ko diya.
Ka sha hayaki.
To, a'a, hayaki an yi wa juna hayaki dai.
Ya zala, domin shi Dr. Tauhidi fa, kaga duk da cewa ya koma gidan gaskiya, yanzu wasu kuma sun kasa bacci don hayaki ne da an sa karatun shi sai kaga hayaki ko ina yana shiga, yana shiga. To amma kaga abin da ke ciki ne kamar da kai magana, a inda wani musulmi ya gabata, wato ana sayar da wannan magaganun kari yayi yawa kan mamata. Ka gane ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ya so waɗanda suke nan da rai da suke da irin fahimtar nan, taushe da su sai a ci gaba da wannan tattaunawa, domin ba rasawa ko da yake shi Dr.
Kwarai da gaske.
Tauhidi ya koma gidan gaskiya, akwai waɗanda yake suna da irin fahimtar shi, akwai wanda yake su kuma suna da wannan yanda yake kallo abin. In an yi saɓani da shi ne, to kagan da waɗanda suke da irin wannan fahimta sha ci gaba da karatun nan. Ina ce shi ne adalci. A kan batun wato wasu suka ce wai sufaye, sufaye, wai kalman sufi nan da abin da ake yin shi da sufanci. Sheikh, wai na kuka fito da wannan abin? Wai ba wani abin cikin musulunci da ake ce sufanci, amma inda kaman kun ajiye wannan abin nan kuma gefe ya taimaka ma hadin kai da ake kiran na. Shi yasa wannan sufanci nan, Sheikh, cikin wani minti 1, 2, 3 ko 4 ko 5, ina ya fito? Sa'an nan kuma me za ka gama waɗanda suke yi wannan magana? Na'am, Sheikh.
To da farko abun da nake faɗa, wato dukkan laisal ibratu bil musammayat, ba wai abun lura ma sunaye sunaye abun lura ba. A wajen suna wanda aka saka ɗin kawai me ake aikatawa cikin sunan da aka faɗa ɗin shine asalin abun da ake lura da shi.
Na'am.
Amma mutane wato galibi idan muka dawo muna hukunta mutane da zallan suna, to ba za mu yi wa al'umman musulmin duniya ma adalci ba, saboda galibin mutane musulmai akwai sunayen da suka sassaka wa kansu da yawa, wanda idan aka koma watakila za ka ga in an ce meye asalin sunayen nassan, sai kaga kuma wasu ma ana iya rasawa. To amma babban adalcin da za a yi wa juna kawai in an koma in an ji wani suna kawai sunan nan me yake ɗauke da shi, sannan waɗanda suka nasabta kansu da wannan sunan me suke nufi da wannan sunan, sannan menene manufarsu da wannan sunan, sannan a cikin sunan da suke aiki da shi me suke aikatawa a ciki. Ai zamtowar cewa mutum musulmi shi kaɗai ma, kaga dai suna na musulmi suna ne mai kyau, amma ba shi ya kuɓutar da dukkan wani wanda yake tattare da sunan musulmi ba. Wataƙila ka fahimci me nake so in faɗa. Don kasancewar an kira ka musulmi ba shi ke nuna kuma shi kenan duk abin da kake aikatawa mai kyau. A'a, to haka nan idan an kira ka ɗan izala, haka in an kira ka ɗan ɗariƙa, haka in an kira ka ɗan shi'a, haka in an kira ka kowane irin suna ne, ba yana nufin wannan sunan shi ya tsarkake ka ba. In dai har sunanka na musulmi ma bai tsarkake ka duka ba, a'a, sai kasancewar abin da ka aikata a matsayinka na musulmin shine kawai abin da zai tsarkake ka. So saboda haka laisal ibratu bil musammayat, ba kawai waɗannan sunaye da mutane suka sa wa kansu shi da abubuwan da ake lura ba. Amma muhallu shahid a taƙaice abin da nake so in faɗa akan abin da ya shafi sufanci, a kalmar sufanci malamai da yawa akwai waɗanda suka yi batu akan kalmar suf ɗin. Wato in an fahimce ni, malamai sun yi batutuwa. Akwai waɗanda suna gani a asalinta an samo ta daga waɗannan ahlus suffa, ma'ana waɗanda suke masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Huraira wanda shine jagoran su, wanda Qur'ani yake sifanta su da cewa la yas'aluna nasa ilhafa, su sun zauna a masallaci suna hidima sannan suna ibada.
Abu Huraira shi Sufi ne.
da shauransu. To waɗanda suke kafa hujja akan samun sufanci suna jingina asalin sufanci daga wajen da yawa. Wataƙila ka fahimci wannan, Mustapha.
Ban taba ji ba, sabon karatu ne na muna.
Yawa, to sannan abin da nake so in ƙara da shi a nan, idan an ce sufanci mai ake nufi? Duka dai sufancin nan ma'anarsa shine mutum ya tsarkake zuciyarsa, wato manufar duka dai tsarkake zuciya da kuma aikata abubuwa waɗanda suke masu kyau. Ba wai sufancin tana nufin wani abu daban ba. To amma abun da yake faruwa shine, Mr. Fuad, duk wani abu da ka zo ka je mutane sun jingina, misali bari mu ɗauki abubuwan yadda mutane za su fahimta. Misali ka ɗauki kalmar ahalus sunna. Idan ka ce ahalus sunna, kaga kalmar ahalus sunna Tana nufin ma'abota sunna, waɗanda suke riƙe da sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko? Kaga wannan suna ne ai, wanda wataƙila idan an ce a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai wasu wanda suke ɗauke da suna Ahlus sunna, sai ya ce a'a, sai dai a samu sunna, saboda alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa, amma wato khulafa'ir rashidin, za a samu cewa alaikum bi sunnati taraktu fikum shay'aini, cewa kitaballahi wa sunnati, a wa'insu ruwayoyi kitaballahi wa itrati. To kaga wannan kalmar sunna sunna din an yi ta samunta, amma cewa wasu mutane a keɓe cewa Ahlus sunna, to za ga wannan ai daga baya ne aka samu ma wannan din. To amma duk da hakan, tunda an jingina zuwa ga manufar dai sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ce eh, suna ne mai kyau, amma kasancewar mutum yana tattare da wannan sunan, duk wanda yake tattare da wannan suna na Ahlus sunna shikenan tsarkakakken mutum ko kuma yana aikata komai daidai? A'a.
Amma Sheikh, za a ce sunan, an ce sunan sunnan ya fito cikin sunan.
sai ka ga daga ciki wanda
Ka gani, sunan kuma sunan na da asali ga ma'aiki. To ban taba ji kuma an ce ahalu sufiya ba, a kuma a jingina kuma a ce wai zamanin manzo Allah kalman sufin nan ya fito. Shin manzo Allah kalman sufi ya taba amfani da shi?
Ahlus suffa, ai na faɗa na ce Ahlus suffa ɗin nan da ake faɗa, Ahlus suffa ɗin nan da ake faɗa.
Na'am.
Yawa.
Eh, shi sunan nan
to amma wato point ɗin, kana ji Mr. Fuad, ka dan saurare ni ka ji.
Shi kalman sunnan nan ka ce manzo Allah ya san da zama kalman nan. Ta kalman sufin nan kuma ya san da shi ko bai taba amfani da shi ba? Shine nake so mu karu.
To shi a'a, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba za ka ce yayi amfani da kalmar sufi ba.
Oh, ba evidence, ba inda ya taba amfani da.
Yawa, to nan kuma kamar yadda misali zaka ce Ahlus sunna, ahal din, kalmar ahalu din Annabi bai yi amfani da wannan ba.
A ahalin nan sunnan Sunna.
Yawa, very good, very good. To yawa, to amma duk da haka, kana ji ko Mr. Fuad? To amma duk da haka ai ba za ka kore cewa Ahlus sunna ba, za ka kore ba ai.
A'a, ai bambance nan ganga ka ce kalmar sunna manzo Allah ya yi amfani da shi. Amma kalmar sufi ko sufiya manzo Allah bai taba amfani da shi ba. Bi ma'ana ya san sunna amma bai san sufin nan kenan ba.
Eh, bai amfani da wannan kalma ba.
Na sufin nan. Okay, bismillah, ci gaba.
Yawa, bai amfani da ita ba. Yawa, amma dai point da nake so mutane kuma kar su ce za su dogara da wannan su condemning din wannan sunan saboda cewa Annabi bai sa wa kansa wannan suna ba. Shi yasa sai na ce to idan mutum yayi haka to zai kore ahalu din da yake cewa Ahlus sunna.
Bi ma'ana duba aikin nan da ake yi kenan kake nufi.
Yawa, very good. Wataƙila Mr. Fuad ya fahimci batuna. Eh, kuma haka nan kamar abun da ya shafi ko izalatul biɗa wa iqamatus sunna, shi ma babu shi.
A shi dai babu shi. Ya salam.
Yawa, very good. Ko kuma yawa, to yawa, kana ji ko Mr. Fuad? To shi yasa ka ji farkon batuna sai na ce ba wai abun luran shine sunaye da mutane suke sakawa kansu ba. Wato me ake aikata, sai na ce to ai a cikin suna ma wanda yake tabbataccen suna shine na musulmi, wanda Qur'ani ya ambaci musulmai, wala tamutuna illa wa antum muslimuna, ko kada ku mutu face kuna musulmai. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu, ko ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kada ku mutu face kuna musulmai. Kamar rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina. Kaga duka tare da cewa Qur'ani gashi ya ce musulmi, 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 amma kasancewar an samu wannan suna na musulmin ba fa shi ya hana kuma ga wani mai ɗauke da suna na musulmi amma a ce ba mai sabo ba. Sunansa musulmin, amma kuma duk da haka sunan bai wanke shi ya zama cikakke ba, duk da yana ɗauke da suna wanda yake da asali a Qur'ani.
Suna mai kyau amma halin mummuna.
Yawa, very good. To wataƙila Mr. Fuad ya fahimci batutuwa da nake faɗa a kai. So saboda haka shi yasa zaka ji da yawa wayansu suna cewa a'a, ba ƙungiya ne matsala ba, ƙungiyancin ne matsala.
Shine matsalan, gaskiya ne. Ai na kamanta da kasida na ce kungiyanci guba ne, musulunci shine mafita. Aka ji wannan kasida?
Eh, ƙwarai na ji wannan kasida, Mr. Fuad.
Yatan kana cikin ƙungiya, kungiyancin nan zai sa ka shiga daji, amma dai kana cikin kungiyan baka kungiyanci to ka sira.
To haka ne. To kana ji ko Mustapha, to wanda misali sai ya ɗauki ma'anar sufanci shine Tsarkake zuciya da gudun duniya da aikata abubuwa da suka dace. To kai bai karo da shari'a ba ai. So saboda haka kawai shi kenan manufarsa tsarkake zuciya da gudun duniya da aikata abubuwan da shari'an ne ma suka yadda da shi. To saɓanin misali yadda kuma wanda zai ce ni sufi ne, amma kuma zai je ya aikata saɓo, ya aikata abubuwan da shari'a bata yadda da su ba, ya je ya aikata waɗansu abubuwa da suka ƙetare iyaka, sannan kuma ya koma ya ce shi sufi ne. To sai a koma asalin sufancin, menene manufarsa? A'a, yana cewa kansa sufi, amma sufin ba na ƙwarai ba. Kamar yadda za a ce mutum ya kira kansa musulmi amma ba musulmin ƙwarai ba. Kamar yadda za a ce mutum ya kira sunansa ɗan ɗariƙa amma ba ɗan ɗariƙan ƙwarai ba. Kamar yadda za a ce mutum ya kira kansa ɗan izala amma ba ɗan izalan ƙwarai ba.
Na'am.
Na'am.
Muna fahimta on Cable FM. To Sheikh, ya sunan shi wato anyan sufin, domin yau dai ka bari mun san kaman akwai wanda suka trace sufancin nan to kofan Abu Huraira. To wannan kuma wani abu ne da yake ban taba ji ba shi yanzu. To kaga shi wannan kuma sufi, aikin sufi, aikin sufin. Yau tsakanin wanda yake sufi da wanda ba sufi ba, menene the clear difference, menene bambanci ɗaya da za ka gane kuma tsakanin wanda yake shi sufi ne da wanda yake kuma ba sufi ba ne? Menene the number one difference?
To, ka san kamar a yanzu zan iya cewa bambancin mutane su suke bambanta abin da kansu. Wato abin da ya sa na ce mutane su suke bambanta kalmar sufancin da kansu, wasu za su ce su ba su yadda da ma cewa ka ce musu sufin ba, ko ba su yadda da wannan ba kwata-kwata. Wataƙila ka fahimci batu. To kaga a nan kaga sun bambance kansu da faɗin haka ɗin. To amma wataƙila su ɗin a sun yi haka sakamakon ganin hala wasu daga cikin sufancin wanda wasu suna guluwi ko wuce gona da iri da shauransu. Saboda haka tunda ana samun wuce gona da iri daga cikin waɗanda suke jingina wa kansu sufancin, don haka ma su jingina kansu da wannan sunan ma ba sa so. Na'am?
Na'am. Shi yasa tsakanin wanda yake sufi ne da wanda ba sufi ba, menene difference na? Domin abin da yasa nake tambaya.
Eh, shine nake faɗa.
wasu Wasu wai an kirkiro sufancin nan kuma abin da aka ce an kawo wai yana nan. Kamar misali, in ka tambayi wani sufi menene bambanci tsakanin shi da wanda bai cewa shi sufi ne, shi ya ce wai shi na yawan salati ga manzon Allah. To shi wasu Wasu kuma suka ce wai wannan nan bai taso ba, domin cikin tayyama kowane musulmi yana ma manzon Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa baka ka zo ka ce wai kana salati, shi yasa ka kawo wani abu ana kan sufi, wai nan ana tun kuma zamanin manzo Allah ana yi ko ba kira abin sufi ba, amma daga baya wai she aka kirkiro wannan abin kuma aka zaka ba shi suna sufi. Me za ka faɗi ma wa'annan?
Eh, to kana ji na ko, wato kana ji na ko, Mr. Fuad?
Muna ji.
Wato idan mutane suka natsu sosai za su ɗan fahimci bambancin. Bambancin ita ce, misali a yanzu shi sufi wanda ya ce kansa sufi ne. To me yake nufi da sufi? Me yake nufi da sufancin? Me yake nufi da ita? Wanda yake nufi da sufanci yana nufin a tsarkake zuciya, yana nufin gudun duniya. To wannan ai dama bai yi karo da shari'a ba, hatta wanda ya kore kansa daga sufancin da zai iya ɗaukan sunan ma.
Yasa wato yan ahli sunna wal jama'a su ba su gudun duniya kenan.
To very good. To misali kenan, kaga idan mutum ya kore kansa.
Yan Izala da yan salafiya su ba su gudun duniya kenan, su fa kuke gudun
A'a, ni ban faɗi haka ba, sai dai kuma su suna ture, kana ji ko Mr. Fado, suna ture wannan ma'ana wanda take mai kyau ɗin daga cikin ma'anar sufancin. Lura da watakila daga cikin sufancin akwai kuma waɗanda daga cikin sufaye da suka ɗauki suna na sufancin waɗanda suka je suna wasu abubuwa na guluwi, duk da haka kuma suna kiran kansu a matsayin sufayen. Halaka fahimci batun da nake faɗa. A misali zan maka, Mr. Fuad, zan maka misali.
Na'am.
Mu ɗauki Ɗariƙa gaba ɗaya, misali a ce ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Shazaliya ko wata daga cikin ɗariƙu na sufaye duka. Sai aka ce to menene ɗariƙar Tijjaniya? Sai ba Tijjani ya ce maka ɗariƙar Tijjaniyan nan manufa shine salati wa annabi, la istighfari, la ilaha illallah. Ka ji waɗannan abubuwa guda uku? Sai ce maka wannan ita ce manufar. Kenan manufar abun da ta ƙunsa kawai salati wa annabi, istighfari, hailala, wannan ita ce. To kaga idan mutum ya ɗauki wannan ma'anar zai ga to meye ne a ciki? Abun da yake cikin ai abu ne wanda shari'a ta san da shi. To amma sai ya zama da kuma a ciki sai a zo a samu wasu hala daga ciki wanda suka je suna ta guluwi, suna wuce gona da iri, har a je a samu wasu waɗanda za su ce komai Allah, komai kaza, kuma suna amsa wannan sunan misali. Ka fahimce ni?
Na'am. Amma shi ne wai wannan ababen duka yana na cikin musulunci tun farko kuma ana yi, amma shi aka kawo wani tsari aka cire su aka ce an kafa wani abu, kuma abin nan shi ka zo ka shiga. To wai da ake yin kullun da kullun nan da ake yi ba shiga ba zuwa ce shi za baka shi daban wajen musulunci, me yasa kuma da aka zo da shi tun da abin an tun farko ana yi shi aka ce an baka shi separately shi ka shiga? Kaga wasu sun ce wai kaman an cire wani abu da yake yana nan ne tun farko, shi aka ce ka zo ka shiga. Wai wurin nan kama an create wani abu artificial kenan, domin nan abin yana nan already, kuma ba a ce maka ka zo ka shiga outside, wato wani abu kamar separate. Wai wurin nan ne kamar wani an kirkiro wani abu aka mutane ke fada.
Eh, to ni to duk da ina iya sabawa da mutane da kuma fahimtar su akan wannan, saboda duk da dai wa'insu fahimta akwai ijtihadatu. In an ce ijtihadi, wani lokaci mai korewa shi kansa ijtihadi ne yake ya kore, shi kuma mai tabbatarwa ijtihadi yake ya tabbatar. To a wajen ana iya samun kuskure mai korewa, sannan kuma ana iya samun kuskure mai tabbatarwa. Wato abuna nake so dai kaɗan fahimta a jiki, akwai abubuwa da yawa waɗanda za ka ga waɗanda suke bin waɗannan tafarki suke bijiro da shi a matsayin dalili na cewa misali za a iya karɓan wani abu na askar ko wani abu makamanci haka. An ce askar su ne kamar la ilaha illallah din, su istighfari, su subhanallahi din. To amma abin da nake so dai a fahimta shine abin da aka karɓan nan, abun da yake tabbataccen abu wanda shari'a ya san da shi shine abun da aka karɓan. So idan shine, to wannan babu matsala saboda yayi muwafaka da shari'a abun da aka karɓa. To amma idan ba abun da yayi muwafaka da shari'a ba.
Da yake nan tun farko ba ta wani sunan ce sufanci ba, amma sai aka zo kuma aka ba shi suna kuma kamar wani abu sabuwa, amma tana nan, wai ya kamata da an bari shi.
To ai kana ji na Mr. Fuad?
Na'am.
Kana ji na Mr. Fuad? Na yi batu akan abu da ya shafi suna na sufanci. Na yi batu akan suna na sufanci saboda kalmar sufanci kuma ya bambanta ma ai daga ce kuma ɗariƙa, saboda za ka samu ɗan ɗariƙa sufi, za ka iya samu wanda baya ɗariƙa ma amma kuma sufi ne har yau.
Na'am. Fa da su na wani clear answer ba a Sheikh, domin na ce tsakanin wanda ka ce kaman wato sufaye su suna gudun duniya, to wanda suke ahli sunna wal jama'a su kuma me suke yi ya nuna kamar su ba su gudun
so ba wai ana nufin dukkan To ai shi yasa inda ka fahimci amsar da na bayar din ta fita tuntuni, inda ka riska sosai abinda na faɗa na ce. To ai shi yasa da ya kamata
don kare confuse mutane, kaman ka gan ka ce kaman yan sufaye su suna gudun duniya, ka gani, to yan ahli sunna wal jama'a su me suke yi ne ya nuna kamar su ba su gudun duniya? She mu gane, she mutane su wasku.
To abinda nake so ka gane ba Mr. Fuad, kafin mu tafi ko ina, kasancewar mutane sun ɗauki suna na sufanci ba fa shi ya kore su daga cikin ahlus sunna wal jama'a ba.
Eh, na san wannan general term na, amma
very good. Yawa, to amma idan ka ce mun misali, amma idan ka ce mun misali waɗanda suke cewa a su ahlus sunna ne ba su karɓi wannan suna na sufancin ba, sai na ce maka
ba shine tambayan ba. Tambayan shine zan nanata ko maimaita, na ta magana na ce ka ce
To maimaita, ina ji, maimaita tambayar ka.
Ka ce mutanen sufaye su suna gudun duniya. To Shi nake tambayar kamar yan Ahlus Sunna wal Jama'a su me suke yi ya nuna kamar su ba su gudun duniyan nan, shi ne yake son gane.
To ka saurari amsar.
Na'am.
Saurari amsar kai tsaye.
Na'am, Sheikh.
Saurari amsar kai tsaye.
Masha
Abunda nake faɗa na ce, kaga shi kalmar sufancin, inda waɗanda suke kore shi sufancin a jikinsu za su fahimta, su ma da suna ɗauke da suna na sufancin ma.
Za dai Ahlus Sunna wal Jama'a da kansu Su ma sufaye ne.
Halaka fahimci batun. Ƙwarai da gaske, tunda idan ma'anarta
Masha Allah.
kana ji ko, idan ma'anarta gudun duniya ne da tsarkake zuciya, to ai da suna ne wanda su ma za su iya ɗaukanta.
Sai za kai kullum in ka ce in ka ce sufaye kullum ka ce sufayen nan kuma da Ahlus Sunna cikin kenan lissafin ka.
To amma sai na ce maka watakila E, ƙwarai da gaske, ai idan an ce sufaye ba shi yake kore zamtowansu Ahlus Sunna ba.
Na fahimci maganarka.
Yawa, so saboda haka yanzu misali akwai da yawa waɗanda malamai ne magabata ga sunan suna ɗaukan sufaye ɗin ne, amma ko ba za ka kore su daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a ba, kuma su ma ba su kore wa kansu cewa suna daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Wato Mr. Fuad, ka san matsalar ita ce wasu sukan ɗan shiga kan matsalar galibi ma saboda wasu ba su fahimci matsalar yadda take sosai ba. Wato wasu suna zuwa idan an ce sufi, kawai idan an ce sufi to suna nufin duk wanda aka ce masa sufi to ɗan ɗariƙa ne.
Gaskiya ne, shine fahimtar mafi yawancin mutane gaskiya.
Yawa, to ba haka bane, ba haka bane. Akwai waɗanda suke tattare da suna na sufaye da yawa waɗanda ba ɗan ɗariƙan ba, amma sufaye ne.
Eh, akwai wani dan izala kuma akwai dan izala kuma sufi akwai.
Sannan kuma kasancewar Idan ya yadda cewa ma'anar sufanci a wajen haƙiƙanin waɗanda suka ɗauki sunan ta fiska mai kyau.
Shi ne kace gudun duniya.
Yawwa, gudun duniya, tsarkake zuciya, ƙwarai da gaske zai iya ɗaukan sunan shi ma ya yi amfani da shi.
Na'am.
Wato kamar yadda nake gaya maka Mr. Fuad, yanzu misali sai aka ce wannan ɗan ɗariƙan Ƙadiriya ko wannan ɗan ɗariƙan Tijjaniya ko wannan ɗan ɗariƙan kaza ko Shazaliya ko kaza. To amma menene kake nufi da ɗariƙan Tijjaniya? Abinda kake nufi salatin Annabi, istighfari, la ilaha illallah, fine. Wannan babu wani abu a ciki. To amma menene abun da kuma za a bijiro da shi wanda sunansa guluwi ne, wuce gona da iri ne, shari'a bai san da shi ba kaza? To kaga wannan wani abu ne daban.
Gaskiya ne.
To galibi wasu waɗanda suke kyamatan abun sukan kalli waɗannan guluwatu watakila ko da wasu abubuwa na wuce gona da iri da ake yi a cikin tafiyan, to sai wannan abun sai ya zama kwata-kwata ma ba sa so a alakanta su da wannan abu. Haka idan ka zo ka ce izala, to hala watakila wani abu a ɓangaren izala wanda za su haifar wanda bayi da kyau ko bai dace ba, to wani a jikin wannan zai kyamaci izala ɗin, amma ba wai don ƙashin sunan izalar ba. So shi yasa kaga Mr.
Ina so mu mu zo mu buɗe Cikin minti 5 za mu buɗe phone lines ɗin nan domin a zo da tambayoyi.
Fuadu na faɗaɗa wannan. Kana ji na ko? Yawwa.
Bismillah.
Yawa, to kana ji na ko kuma Mr. Fuad?
Ina muna jin shi.
Eh. To okay, ina gani to minti 2, afwan, minti 2 da Allah. Eh, so wato wa Mr. Fuadu, kana ji?
A minti 2 Za ka sallama, ya kamata mu maka tambaya yi.
Afwan. Eh, ba damuwa Mr. Fuad, abunda yasa akwai wani bako da yake jira na yanzu haka. Wallahi ina fara program ɗin ma, yanzu haka yana zaune to
yanzu. Kan su ce min shehu ya gudu, amma ni na san dai gaskiya ne akwai baki kanka.
A'a.
Amma ka san
Eh, to ai waɗanda za su zo su ce haka ba ta su muke yi ba Mr. Fuadu, muna yi don Allah ne, ba muna yi don su ba. Wannan shine.
Eh, line Sheikh ya samu matsala. Ban sani ba ko dai wato bakin nan kenan. To abin da ke ciki ne da na so mu doko kira ya so ma Sheikh tambayoyi, amma kuma gaskiya kuma da muka kira shi farkon na kaba yana anya ne, sannan kuma ya samu wurin da ya zauna muke wannan tattaunawa. To amma dai mun doki dai kira, kada ka kira dai ka yi magananka da yake ba shi tare da mu a fahimci wannan. Salamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na gajiya, suna daga nake kira?
Sunana kuma Umar Faruk na jihar Plateau a Najeriya.
To dan wa a Sheka Sayyid Wai wani ba da za mu doko kira kuma ma wai wani baki na jiran shi. Isa ba shi nan tare da mama yana jinka. Zuwa gobe ya ji tambayanka ya yi bayani. Amma me ka fahimci cikin wannan tattaunawa?
To, ni abin da na fahimta a cikin
A gyara sayuwa kamar so kusa ba muryanka bai fitowa da kyau.
Yawa, hakikanin gaskiya abin da na fahimta daga maganar Imam, to ni abin da nake so a ci a nan shine idan da a ce duka kamar yadda Imam ya bayani sauran 'yan uwa 'yan ɗariƙu haka suke.
Ina ga da husuma da ake samu a tsakanin Ahlus sunna da su, magana ta tsakanin da Allah ba za a same ta ba. Saboda mafiya yawancin da ya faɗa ci gaskiya ya faɗa. Idan haka suke karantar wasu to za a samu sauƙin kawo ɓaraka da damuwa. Wasu abubuwan da kamar kalmar sufanci da ya amfani da ita bai fito da abin a fili ba. Kamar a iya fahimta da kalmar sufanci ma'ana shine mutumin da ya fawwala al'amuran shi zuwa ga addini, duk wani abu da ya shafi ibada da bauta yana yin ta kai tsaye, yana gudan cuta da zalunci.
Yana gudun duniya.
To ma'ana na ga shi suka mata kadiya da kalmar ta sufanci. To abin da yasa dole za a kyamance ta, za ka samu a kuma waɗanda suke amfani da kalmar sufanci za ka same su wasu suna wuni da datti, ba wanka ba wanki, wanda wannan a ya ci karo da karanta kuma manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma in a ce kamar yadda yake faɗa ne, tsafta, ibada, wannan abu ne mai kyau. Dukkan musulmi na ƙwarai mai bin manzo sallallahu alaihi wasallam haka dama aka fi son shi da shi, ya kasance mai bauta da gaskiya, ba haƙinci, ba cin amana, ba yin abun kunya. Amma haka samu da suke amfani da wannan sunan fa, duk wannan abubuwa da aka yi marasa kyau mafiya yawanci ban ce duka ba, suna ta'ammuli da su. To ina fatan ma'anar sunna dama shine ai ka bi karantar manzo sallallahu alaihi wasallam, ka bi alqur'ani.
Na'am.
To in ka bi wannan ba wani tashin tashina da za a samu tsakaninmu da ku Ahlus sunna da kuma wannan aike da kuka ce an yi a mafarki. Mu shine dama da mu da ku a ce an ba wani Shehu salati a bacci ko a farke. To duk wannan da shi muke faɗa da irin abubuwan da ake wa addini shigege a tunkuɗo shi bai da gurin zama. To in dai haka za a ci gaba da tafiya irin karantowa kamar yadda ka faɗa a yanzu, haka za a ci gaba da faɗa, to ba na tunanin musulunci zai ci gaba da samun rarrabuwa. Da fatan Ubangiji zai mana taimako ya ci gaba da bayyana mana gaskiya ya kuma ba mu ikon bin gaskiyar da mun da mun so.
Amin, amin, amin.
Umar Alfaruk daga jihar Plateau a Jos, Najeriya.
Amin, masha Allah. Mun gode maka danwa Umar Faruk daga Jos, Nigeria. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, website mu shine kiblafm.com. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira? Barka ka dai. Welcome to Kibla FM. Go ahead, Malam Binyamin. No. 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 Mm. Mm. Oh, networking dan wambi da ƙarfi sake kira. Za mu doko another call yanzu nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh, wannan kuma networking shi ya samu problem. Salamu alaikum.
Na. Wani ya buge ni amma dai na dawo ina da ƙarfin network.
Wani abu ke ka sanar dawowa, bismillah, go ahead. Muna jin ka Malam Binyamin.
Na, to wayannan yan fairan kamar wanda suke kawo su abu a cikin ɗarika wanda kuma yan ɗarika ba su fito suna musantawa direct ba. Yanzu kama misali yan faira ko da aka ji yan ɗarikan Tijjaniya ne za su ce ma komi Allah kowa Allah. Wanda a cikin su yan ɗarikan kuma sai ka ji su sun ce sun saba, to amma ba za su fito su ƙaryata a haka ba. Akwai clip clip na yawo na manya-manyan malaman su, malaman yan ɗarika da ya ce in ka ga wane ka ga annabi, ga annabi yana zaune, ga Allah yana zaune. Yanzu a cikin akwai clip fa kuma na yan ɗarikan su akwai wanda ya ce shi wallahi alƙalamin shi ya kai ya canja ƙudura.
Mm.
Ya kai ya ji sautin ƙudura ya canja. Ga clip ɗin na yawo fa kuma malaman su ne kuma suna
Subhanallah.
ganin Ahlus sunna. Yanzu Allah ji kan Dr. Idris Abdulaziz idan yayi abu ba daidai ba wanda shi a tunanin yan uwan shi Ahlus sunna ba daidai, za su mayar mashi da raddi, shi ma zai mayar masu da raddi akan a samu natija guda ɗaya.
Amin.
Akan gaskiya. To amma wallahi da yanzu Imam na nan, zan kirguma malamai guda 10 wanda suka yi taɓargaza, wanda taɓargazan ya kai taɓargaza, ko malaman su ne ɗarika, kuma ba su fito ɗarikan Tijjaniya ta fito ta aibanta kanta da haka ba.
Za ka kuma wato kana so ka ga malaman Tijjaniya suna yi ma junan su raddi kamar yadda suke.
Abin da ya kamata kenan, abin da ya kamata. Idan ɗaya ya fito ya yi fita.
Amma wani ya taba faɗi mini wai cikin tsarin Tijjaniyan na kamar an hana ka yi ma dan wanka muridi raddi, wai kamar yana cikin tsarin nan.
Ok, to a misali yanzu idan yana cikin tsarin, idan muridi ya ce ga annabi na zaune, kai karan kanka ka san ba annabi ba ne, kuma kai shiru, kaga mu sai mu ce a ɗariƙa haka take kenan. So ba da ka zo ka ce mana ɗariƙa hailala ne kawai da salatin manzala da wannan ba. Idan dan uwanka muridi ya ce kowa Allah ne, ya ce kare ma Allah ne, kuma kai shiru, kaga a ɗariƙa, to mu a wajen mu ɗarikanka ya ce kowa Allah ne kenan. Idan waninka ya ce ma abu kaza salatul fati ya fi daren lailatul qadri, ko kuma ya fi salatul manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko idan wani ya ga akwai abubuwa da wani ya ce ma abu kaza ya fi kaza, kuma baka bashi inkari ba, baka faɗa gaskiya ba, mu a wajen mu to ita ma tana cikin ɗariƙa kenan. To ni ina ga na so da a ce imam ɗin na nan yanda muke wannan magana, shi a tambaye shi shi mai tsarin shi, saboda ai wannan life abu ne, program, kuma wannan program ɗin Allah ya mata baiwa da yawa, duk abin da aka yi ana ji. To da sai ya faɗa shi me fahimtan shi a haka, kuma me wani ƙalubale yake fuskanta a haka. Kaga to da
Zuwa gobe insha Allah mun dawo kuma ya zo ya amsa wannan tambayoyin da insha Allah. Mun gode maka ƙwarai.
To da Allah Mustafa, kar ka manta da wannan, ka taking wannan record ɗin, kar ka manta irin abubuwan da aka kira ɗin.
Zai yi ƙoƙari in ban tuna ba, da Allah ku kira ku mishi na ma na yi ƙoƙari in tuna. Ka gani?
Insha Allah da mu kira. Akwai malaman su sun ce ga Allah na zaune, akwai malamin da ya ce yana gyara ma Allah, akwai malamin da ya ce ko Allah bai saka aljanna ba su za su saka aljanna, akwai wanda ya ce su aljannan ma ba ita take. Akwai maganganu diya kuma yana yawo akan clip, kuma su fito suka yi ca kai, kamar yanzu lokacin da Dr. Idris ya ce baya neman taimako a wajen Allah, aka fito aka yi ca
a wurin kowa shi wurin Allah,
a wajen manzon Allah sai a wajen kowa sai Allah, aka fito aka yi ca, kaga sai ya fito yana kara kanshi ɗaya bayan ɗaya. To su me yasa hakan baya faruwa? Sai yasa ake ganin kamar abin su haɗin kai ne, haɗin kai kuma sai wani kuma ya zo yana yawo yana yawo yana faɗa abubuwa kaɗa kaɗa.
Mun gode maka Malam Bunyamin, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Cable FM. Mun doki kira kaman kusan biyu ko uku kuma mu kara. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Oh no. Mun doki wannan kira, networking shi bai da ƙarfi. Eh, da alama kun ga yadda networking shi ke calling shi ya fail. Domin za mu doki two or three more calls sannan mu gama wannan shiri on Cable FM. In Allah yadda zuwa gobe mun zo mu ci gaba. Eh, domin a Sheikh Sayyid ya samu wato ya excuse kan shi domin akwai wani bakon da ke ko wani bakin da ke sun zo mishi ziyara ne, da dun da haka ya samu yi program, amma lokacin da ya kamata ya je ya meet da su ya kai. Ina ce cikin wato dalilan da ya bayar kenan. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mr. Fuad.
Dan waya suna daga na ke kira?
Sunana Imaduddin, ina kira daga Tennessee.
Malam Imaduddin, hafizakallah, sanda zuwa, muna sauraron ka kai tsaye on Cable FM.
Masha Allah. Mr. Fuad, tambaya na shine inda malam na kan layi ne. To yanzu ni bayanin da na ji malam ya yi duka, shi ne kowa sufi ne ma ke.
According to na'am. Amma wai kun ki karɓan sunan ne, amma kuma sufaye ne. Sunan da kuka ki karɓa.
Eh to, inda yanda yake faɗin nan ne dai, kamar mu duka ma kowa sufi ne kenan. Kuma a sunan nan dai ba mu karɓa. Sabida kasan akwai tarihi. Akwai tarihi da gwada akwai sufaye. Mr. Fuad, akwai sufaye na sosai na Allah. Amma ba sufayen yanzu makaryata ba. Ka fahimci ai, sufayen yanzu wani abu daban ne. Akwai manya-manyan malamai da aka yi gane da manya-manyan malamai. Wannan tsakanina da Allah sufaye ne sosai. In dai wannan yanda yake gwada tawadu'u, tsoron Allah, imani, yawan salati, in dai irin wannan ne akwai sufaye sosai, amma ba yanzu ba, yanzu dai ayi sufayen yanzu duka makaryata ne.
Ita yanzu kana gwada kaman yanzu ba sufaye ba ne, zukaye ne kake son ka nuna ko?
A yanzu zukaye ne, sabida su suna tsarantawa ne yadda za a yi a bautace su. Ka fahimta, Mr. Fuad, yadda za a yi a girmama su.
Sa sufayen su sun wuce, zukayen suka saura.
A yanzu zukaye zalla ne. Yanzu zukaye zalla ne. Masu cewa suke yi ma Allah gyara, wasu sufi ne. Masu cewa su sun sa mutum aljanna, duka cikin sufanci. Masu cewa an ganka an ga Allah, duka cikin sufanci. Ka fahimci ai? Masu cewa an sa ku a jihu a je da ku aljanna, duka cikin sufaye. Kai, masu wayanda suka saida shafi na aljanna, ka taba ji ko? Ticket, an sai da ticket na aljanna.
Gidan da ba naka ba kana sayar da shi ka ba mutane.
Eh, an sai da ticket na aljanna duka cikin cewa wai sufanci, sufanci, sufanci. Ka fahimci ko? Shi yasa ni yana bani mamaki ne.
To kai ana sayar da tikitin kai baka sai kujeranka ba. Me kake jira?
A ka wannan tikitin ai old school ne, ma'ana ta taba sai yanzu kuma ta tuba, ita babban ahalin sunna ne.
Expired. Expired.
Ina jin wannan kamar cikin 70s ne. Wani makaryacin malami ya zo ya sassai, aka sassai ma iyayenmu kuma shiga na. Wai tikitin aljanna. Wallahi na ce ma.
Kai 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 kai.
Duka wai cikin sufancin kenan.
Ai wanda kai da aka ci an sayar maka wani ticket, kana kawo da sai a ce maka ba wani wato registration nan, void, void.
Malam Fuad, wannan lokacin nan duka mun yadda, ka faɗi muna ma ba mu yadda.
Ya salam.
Wallahi sun masallahi ka zagi iyayenmu, ka zagi kowa, amma an ka taba irin wayannan shehannan sufayen nan, mu da kai ya kare kenan. Eh, to amma ka gana girma, ana wayewa, ana karatu, yanzu ga komi yayi simple, gashi nan in ka doki in ka ajiye batun wani sufancin ma, batun wani ahli sunna, wani ɗarika, an ka use common sense kama kana ga kama a'a.
Ka adalci da ka ce akwai wato sufaye wanda yake Allah ke gabansu, amma ka ce da daman su sun wuce.
Amma su da yawa gana na ce ma. Da yawa gana in ka Google manya-manyan malamai irin su Malam Amadu Dan Tano, akwai irin su Malam Umaru na Karki, akwai irin su baya-bayan gama mu muna da rai irin su Malam Kataki, akwai manya-manyan malamai na ce ma. Yan ɗarika ne, sufaye ne, kuma wallahi su bayin Allah ne.
Sun riƙa Allah da manzo.
Ba yanzu Malaman a sosai ma, ba yanzu malaman shakiyanci an mai da komi business.
Kuma wannan wannan Sufayen da kake magana su ga dukkan su kuma sun saya kan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in.
Ba so akwai gaskiya. Wa iyaka na su manya-manyan malamai, su malamai ne sosai bayin Allah na ce ma, ba shakiyanci ba. To yanzu kaga sufi ma bai iya karatun Kur'ani ba.
Eh, gaskiya, a gaskiya akwai
akwai sufi ma bai iya wanga malamai sosai nake faɗi ma
a wannan magana kan gaskiya ne, domin ka ga wani na nan ka samani kamar yayi karatu, yayi karantawa, amma dai abin da ya haddace
A kai buɗe bakin shi nawa kaga kaman kai ba tajwidi ba komai, ana karanta karatu.
A'a. A'a, akwai wanda Akwai gaskiya, ni na taba gan wani mutum da yanda yake ya, wato ya riƙa wasu littattafan shi na zata kamar kan gadi kan shi wuraka yana hayaki da karatu, ilimi zanna kenan.
ne.
Na ga wani abin da ke duba da ya buɗe bakin shi, a sha abin da ya haddace duka diwani ne o, ba Qur'ani ba, bai haddace Qur'ani ba, amma ya haddace diwani duka. Na ce a ya kamata Qur'ani farko, eh, Qur'ani farko.
Ba komai ciki. Kuma Majority abin da yasa ban yi ra'ayi da Sayyidi Imam ba, majority malaman da suke auna kansu da sufaye yawanci malaman ɗarika ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka fahimta, da wuya Da wuya ka ga malami.
Ban taba ga wani mutumin Ahalus sunna da ya yarda da kamar shi sufi bane, ban taba gani ba.
To kaji, to kaji.
Ban taba, amma yau daga yau Imam ya ba ku sunan dole wa kun karɓi, kuma dole wa sunan ku ne.
Ka ce wai bayani.
Kuma sufaye.
Wani Bayanin ƙone ƙone wani ya baba dai wannan ne, annabi ma sufi ne, kowa ma sufi ne, ko baka fahimci ba?
Eh, kan wannan
Ba maganan ƙwaƙwalwa muke so, common sense, hankalinmu ya gane, hankalinmu ya waye.
Ya salam.
Ba ka zo ka ta wani ƙone ƙone wani baba ba, gaskiya shi guda ne.
A ya zo ya komo ya komo ya zo yi sauran bayani.
Ko baka fahimci ba? Akwai sufaye, akwai sufaye. Shi ma ya san akwai sufaye manya-manyan da malamai manya-manya irin su, akwai su manya-manyan malamai.
Na'am.
Na da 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 da. Eh, su sufaye ne. Amma yanzu malaman yanzu sufayen karya ne na ce ma. Sufayen karya ne kawai na ce ma. Wallahi na faɗi tsakanina da Allah, kuma wallahi ban istighfari. Wallahi sufayen yanzu na karya ne, na karya ne kawai. Na sa mu cikin duhu ne.
Eh, ana tabbatar da kwakwalwarmu ne kawai na karya.
Allah sare muna imani. Mun gode maka ƙwarai, Allah saka da alkhairi, Malam Imaduddin daga Tennessee. Wow, dan wan yayi magana fawo. Ya san tarihi kuma ya experience ababa da dama. Cikin maganganunsa mun ji cikin maganganunsa mun ji shi kuma experiencing shi. Amma kaman yadda magana yake, wai gaskiya akwai sufayen da yake sun riƙa Allah, sun riƙa karatarwa ma'aiki, ba su wasa. Amma wai da yawansu da damansu sun koma gidan gaskiya. Wasu koma gidan gaskiya, wanda suka saura wai da yawansu ba wannan fassarar sufanci da Imam yi wai ba shi ba ne, wai ba shi ne gabansu ba, wasu na yin wani abu ne daban. To wannan kuma azza wa jal, in dai wani abu daban suke yi ba koyarwar ma'aiki ba, to akwai aiki gobe kiyama da za su wanga. Amma dai suka kama Ubangiji da kuma koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan shi an gama, an gama. Shine factin nan. Mun doki probably final column, za mu doki ɗaya, mun doki kira kusan ɗaya ko mu kara, sannan mu gama wannan program, mun zo mu ci gaba, domin akwai abin da ya kamata yi. Shi sa abin da ke cikin ne, akwai sufaye wanda wato Ubangiji da kuma koyarwar manzo Allah shi suke fama su fahimci, sannan kuma akwai zukaye. Shi sa bambanci na nan, akwai bambanci tsakanin sufaye da zukaye. Eh, akwai bambanci. Shi yasa in dai kana ka kama Allah da koyarwar ma'aiki, to wannan nan ka fita cikin zukaye. Amma in dai ka kama wani abu daban ka zo sha ciya, kai dai kana cikin zukaye. Shi ne ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amin alaikum salam. Malam Fuad.
Na'am, wannan Alhaji Malam Sali ne daga Niger.
Daga Niamey.
Niamey, barka, ya kake, ya iyali?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah, bismillah malam, muna ji. Na, muna jinka Malam Sali.
Ko da yake malam ya ce.
Na'am.
Ina to dai malam ya yi karatu mai kwantar da hankali sosai.
Gaskiya ne.
To ni na ɗau karatun a daidai wani lokaci ne, ban sani ba cikin takaddamar da ya yi na hwari. Akwai abubuwan da na so a ce kamar an ɗan ba da bayani. Ka san babban matsala da ke da kwai tsakanin malamai a ce wani ya zagi wani, wani ya zagi wani. To ni da na so cikin takaddamar da yake yi ya kwatanta menene ma zagin. Babban matsalar tana nan wajen sanin menene in ka gaya mutum zai zamanto zagi, menene in ka gaya mutum zai zamanto gaskiya. Wannan inda ya samu ya hau ya kamata ya ƙara mana bayani bisa ga wannan, saboda muna ji ana garrama a cewa ne ya zagi wani, amma an tona sai a ga ba zagi ba ne, an gaya mishi gaskiya ne dai bai ji daɗi ba kuma yake ɗaukan abin kamar. To sai zance na biyu da ya yi wajen tambayar da kai wajen harakan sufanci. To Mustapha, sufanci wa kamar yadda malam ɗin ya faɗi, ina to explication ɗin da ya ba da vraiment ya yi shi bisa nutsuwa. Ya yi shi bisa nutsuwa saboda sufanci fa a taƙaice ba wani abu ba ne da ya danganta da ɗariƙa koko da abin nan.
Gudun duniya ne.
Pratik ɗin addini ne. Cikin yadda yake gudanar da addinin kana ka zaɓi hanya kai kurin ya zamanto kana gudun duniya ko kana gudun abubuwa ko kuma ka ba da kanka musamman saboda yi wa Allah ibada. To a cikin wannan ɗin ne ake samun ɓata.
Kuma wasu kuma suke zama cikin harkar sunna, harkan da Allah, hanyar da Allah ya tsaida. Wasu kuma su fita daga wannan hanya. A cikinsu ne aka samu. A cikinsu ne ake samun 'yan falsafa, sai su ni su zurfanta karatun, su zurfanta ra'ayi har su kai su huta daga hanyar da Allah ya aza. Shi ne yawanci abubuwan da za ka gani cikin ɗariƙu, a ce wani Allah ne ko kuma kowa Allah ne ko wani menene. Ai wannan duk aikin sufaye ne wajen practice ɗin ne a cikin sufancin ne. In suka yi nisa, suka yi nisa ta wannan hanyar, sai su faɗa wannan wurin. Amma akwai waɗanda ba sa faɗa, sai su zauna bisa ga hanyar da Allah ya tsaida. To don vraiment yana to a nan ya ba da bayani, na to bayanin da ya ba da bai da mishkila sosai, amma abin da ya kamata mutane su sani, a cikin guda harkar da tahiyar da sufancin ne wasu sufaye suke ɓacewa. To mahi yawan da wanda suke ɓacewa su huddo ɗariƙu wanda ba su dace ba da yanda ƙa'idar da addini ya tsaida, a cikinsu ne ake samu. Eh, kaɗan ne a cikin suke zama su tsaya bisa ga harkar sunna, bisa ga harkar da addini yadda Allah ya ce a yi shi. Sai su shiga, a cikinsu ne ake samun 'yan falsafa da yawa, filosof wannan da yake ji da wani mine, duk a cikinsu ne suke fito. In kai nisan karatu, amma pratik ɗin yin addini ne. Ni a cikin wasu bincike-bincike ma da na yi, sai na ga abubuwa ne da hwari wanda yake da mahimmanci ma sosai wajen koyar da jama'a. A lokacin nan ne ma ake ƙarfafa harkan zawuyan nan da wani menene menene, ko mutane suna koyon karatu sosai. To bayan an koya ne, an ci gaba ana yi, ana tona, ana tonawa, sai a faɗa wata hanya can daban. Amma shi suhanci shi da kanshi ma ba wani abu ba ne wanda ya kamata a ce ko ya dangantu ga ɗariƙu ko ya dangantu, a'a, practice ɗin addini.
Mun gode maka ƙwarai.
Don ka ne na.
Okay. Malam Sale, Allah saka da alkhairi. Mun gode maka.
Amin, amin.
Wonderful contribution a bakin Malam Sale daga Niamey, Niger. Shi ya kira ya ba da wannan contribution. Kuma ka duba waɗanda suka kira duka, wato sun ji bayanat kuma sun ba da analysis na adalci. In kuma suka disagree kuma suna keeping shi kuma clean. Gaskiya masu kiran Cable FM suna da ƙwaƙwalwa sosai, kwakwalwansu na kuma yana aiki, yana shiga. Amma once in a while ana ya samu wani kuma da yake ya salam, ana ya samu wanda yake kuma kun sani. Amma majority gaskiya suna kira da very educative contribution. Wani kiran da ke shigowa, mu yi ƙoƙari mu doko shi several, amma yana samun matsalar network. Za mu ba shi one more chance mu duba ko ya stabilize. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Jibril Zakariya daga Misaunan ta jihar Bauchi.
Eh, wannan muryan Sheikh Hujjatul wato Bayan kenan muke ji. In ba shi ba ne, correct na man shi ne kuma, to kaga muryan ka mun gano muryan kenan. Na'am. Muna fata kana lafiya da family.
Alhamdulillah.
To Sheikh Hujjatul Bayan, bismillah.
Mun ji tattaunawa da shi Sayyadi yayi, kuma na ji wurare da yawa ƙwarai da gaske ya yi adalci ƙwarai.
Na'am.
To ni abin da zan ɗan yi tsokaci a kan shi, saboda tun da kusan daren nan nake samun matsalar network. Na so na bibi live ɗin gaba ɗaya bayanan nashi, sai dai kan network ɗin yana ta kakkatse mu, wallahi ban ji ko ina ba. Don haka cikin abubuwan da na ji, na riski inda yake cewa cikin 'yan izala suna ne, wadda kuma suna baya nuni kan lallai masu wannan sunan suna bin abin da sunansu yake referring to. Kuma wannan magana tashi gaskiya ce. Ba kowasu wadda suke sa wa kansu suna cewa su suna bin sunna ko suna bin kaza ba ne ko suna bin kaza ba suke bin haƙiƙanin abun. Kamar yadda masu bin misali aƙida ta Tijjaniya, da misali zan buga da su, suna bin aƙida ta Tijjaniya wadda suna iƙirarin suna bin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyas, kuma suna iƙirarin su ne wadda suke jagorori na wannan ainihin tafiya tasu ta Tijjaniya, amma ko miskala zarratin ba sa bin menene abin da su waɗannan su ita wannan Tijjaniyar ta zo da shi daga asali. Ba sa bin me ke cikin littattafanta da gaskiya, sai suke yin taƙiyya, suke ɓoye wasu abubuwan saboda tsoron fidda shi zai jawo musu matsala. Wannan maganar nasa gaskiya ne, fidda wani abu ga wasu zai jawo musu matsala, shi ya saka ba sa taɓa fito da komai fili. Na ɗaya kenan. Na biyu, wasu kuma kamar yadda ya faɗa, zallan son zuciya ne, ga gaskiyar sun san aƙidar tasu ta gaske ce, musamman irin waɗanda zan yi misali da waɗanda ba zan kira suna ba, waɗanda suka yarda da Ƙur'ani da sunna, wadda duk musulmi ya yarda da Ƙur'ani da sunnar Annabi, ko babu shakka a kai. To waɗanda suka yarda da Ƙur'ani da sunna kuma su kan ma suka ce ba za su fassara Ƙur'ani da sunnan ba, suka ce su sai mai magabatan farko suka fassara sunna da Ƙur'ani ɗin tukunna, su a irin wannan fassarar za su yi aiki da. To su ma za ka samu wasu daga cikinsu sunan nasu baya referring to abin da suke aikatawa, kaga aikin shi daban, karatun shi daban. Wannan maganar tasa gaskiya ce. To a ƙarshe kuma abin da zan ce shine nasiha ce wa malam da duk wani ɗan Tijjaniya da duk wani malami wadda ainihin yake kira zuwa ga Tijjaniya a nan Bauchi da kuma ainihin ko ina a Najeriya da ma Afirka da duk wanda suke jin mu da Hausa, shine yadda malam ya faɗa cewa akwai wadda suna bin wata hanyar amma suna ɓata hanyar. Misalin da suke yi su shine masu bin Tijjani, masu bin misali zan yi faira, masu cewa kowa Allah ne, a cikin 'yan Tijjaniya suke, amma sai suke ainihin kwatanta su da su ne banɗararrun cikin 'yan Tijjaniya. To ina cewa duk wani ainihin ɗan Tijjaniya ya ji tsoron Allah a duk lokacin da aka zo ana faɗa da Tijjaniya, kar ya kama kumfan baki shi ba za a taɓa su ba, ya yi haƙuri ya shiru. In ba da shi ake faɗa ba, faɗa ba da kai ba daɗin kallo, in ba da kai ake yi ba, don Allah kai shiru. Ana taɓa wannan 'yan iskan cikin suwanan ne, ba wai ana taɓa ka kai ba. In ka ce da kai ake, kuma aka ce aƙidar ka ce, ka ce ba taka ba. Misali an ce kowa Allah ne a cikin Tijjaniya, wannan aƙidar su ce, amma ka ce kai wannan aƙidar ba ka da ita, kuma wallahi mu mun gaskata wani ɗan Tijjaniya anguwan ba shi da wannan aƙidar. Amma ku in muka zo muna yaƙin wadda suke cewa su ƴan Tijjaniya ne masu cewa kowa Allah ne, shi kuma sai ya miƙe ya ce ana faɗa da shehunsa, ana faɗa da kaza da kaza ɗin shi, ko bayan shehun nashi shi ya kawo abu. To ina yin nasiha da kuma shawara gare su da cewa su ji tsoron Allah a duk lokacin da aka zo ana faɗa da 'yan iskan cikin 'yan izala da 'yan iskan cikin 'yan ɗariƙa da masu ɓata sunan kaza, kowace tafiya masu ɓata sunan, ana faɗa da su, don Allah, don Allah su yi haƙuri, kada su zo suna mai da faɗar da ba tasu ba kansu. Wannan ne shine nasiha kaɗan da zan yi wa 'yan Tijjaniya da kuma ainihin masu ba da kariya wa Tijjaniya ɗin.
Mun gode maka Shaika wato Hujjatul Bayan, Allah saka da alkhairi. Mun gode. Masha Allah, kun ji contribution a bakin Sheikh Hujjatul Bayan da yake from Bauchi State, Nigeria. Za mu kulle phone lines kenan, mun doki enough calls, kuma na ce wannan shiri ya yi very educative. Kibla FM kenan, nan Kibla FM ba a zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, Kibla FM ba a kira gaya. Gonan Fuadu Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe, in ba haka ba kaya ya sauke ka. Wannan duniya kowa ya sani, kowa ya sani. A shaka Sayyid, Allah saka mishi da alkhairi da ya zo ya engage da al'umma, kuma ya yi very balanced, kuma ya yi bayanin kalman sufanci a yadda ya yi bayanatin na kalman, ya aje kalman nan da yake in dai bayanin ma'anan shi kenan, kaga ba wanda zai ja.
Amma aiki da wannan ma'anan na wai wurin nan ne matsalan yake, wurin nan ne wasu ke aiki da shi, wasu ba su aiki da shi. Amma wai ba wani abu ba sabuwa ne, wai ma'ana ne, wai na da wani ma'ana kamar wai yanda ya gwada gudun duniya dai, kamar ka dai ka aje Ubangiji dai ke gaban ka shine the most important da koyarwar manzon Allah, shine gudun duniyan nan. Amma banda wannan wai wani extra kaza kaza na wa shi yasa according to Sheikh Sayyid, wa ka doke shi a ma'anan kalman, wai kaya ka ce do musulmin da yake ya je Ubangiji da koyarwar ma'aiki gaban shi, wai za ka ce shi masufi ne, ko da yake wasu sun ce su ba za su karɓi wannan sunan ba, wai ba su karɓa. Amma wasu da suka ce ba su karɓa kuma sun ce ma'anan da ya bayar na kalman kuma ba Dauda, wai ba Dauda kuma ma'ana ne. Amma wai masalan ba su gan ana wato aiki da shi, wai shi ne matsalan nan. Sa wannan tattaunawa dai ya fito kuma karara. Allah ya saka mishi da alkhairi. Zuwa gobe in Allah da, same time on Qibla FM, mun dawo mu zo mu ci gaba da wannan tattaunawan ga. Until then, suna na Fuad Umar na hope dukan ku have a good night, good morning, good afternoon, depending on lokacin da aka buga inda kake. Wasu wuraren garin ya waye, wasu cikin tsakiyar dare, wasu kuma yanzu ma za su kwanta. Amma sallaman musulunci dai ko ina yana apply. In muka ce maka salamu alaikum, kagan baka tambaya wani lokaci aka buga, ko mista safiya ne, yamma ne, yana apply. From Qibla FM, Fuad Umar na ce muku salamu alaikum.